Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sarƙa, wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Ɗago kai ya kalle mu dukkaninmu ya ce, da farko zan fara da godiya da Allah da ya nuna mana wannan ranar mai albarka. Ranar da ya nufa a cikin kundin tarihin ku za mu kai ku gidan mazajen ku lafiya. Nasiha ya mana mai kashe jikin bawa a gurin, yayin da falon ya tsit baki ɗaya na ɗan wani lokaci ana sauraren shi. Ya ƙare yana saka mana albarka tare da fatan zaman lafiya a tsakaninmu da mazajen namu. Ya ce a tsarin su ba zancen saki ko yaji a gidan nan. Da haka kowa ya je ya zauna lafiya da mijin shi. Salma ya kalla yana miƙo mata envelope ɗin da ke ɗauke da sunanta tare da faɗin, wannan sadakinki ne. A hannunki ne, don haka muka yanke shawarar ba wa kowanku a hannun shi. Don sadaki ba abun wasa ba ne. Haka ya ta kiran mu ɗaya bayan ɗaya yana miƙa mana envelope ɗin da ke tare a gaban shi, wanda muka samu yana rubutu a kai. Bayan ya gama ba mu ne ya ce, yanzu sai ku shiga ya Balarabe. Sai ku shirya, ga Balarabe ga Mustapha da gwaggwanninku. Za mu kai ku ɗakunanku kafin yamma ya ƙara yi. Ke Fatima, ina ganin gobe za ku bar ƙasar nan ko zuwa jibi. Da fatan za ki yi amfani da tarbiyyar da muka ɗora ku a kai. Kada ki ga ba ma kusa ki ɗauka wani tarbiyyar da ba namu ba ki ɗora wa kanki a can. Shigar ki gidan ɗan uwanki yana nufin wani haske ne a rayuwar shi da ya manta a baya. Ke za ki yi ƙoƙarin dawo mana da aƙidunmu da al'adunmu a cikin zuri'ar shi. Don haka ashe aiki ne babba ja a gabanki aka ɗora ki ki yi, ba kamar sauran da za su da mazajensu ba su cunkushe da wasu al'adun a gidajensu ba. Kawu Balarabe ya karɓe da faɗin, kin dai san wannan kafirar matar tashi, sai kin ture wasu al'adu nata. Kada ki yarda al'adunta ya yi tasiri a gare ku ko kaɗan. Ki yi ƙoƙarin kafa naki aƙidar addinin a zukatan duk wanda yake tare da ku. Ki bi mijinki sau da ƙafa, yi na yi bari na bari, sai a zauna lafiya a tsakaninku. Kuka mai tsuma rai na ƙara fashewa da shi a wurin, sai da na ba kowa da ke gurin tausayi. Amma ma kukan ta fara tana faɗin, ko za ku bar ta gida ta kwana biyu, alabishi daga baya idan ya so sai su tafi. Kun ga ko yanzu ba lafiya ne a jikinta ba, a hakan kuke tunanin kai ta cikin wannan halin. Ɗan murmushi kawu da Alhaji Ɗan murmushi Alhaji ya saki yayin da kawu Balarabe ya ce, haba babba, me zai sa a bar ta gida bayan mijinta yana gari? Daga haka kowa na falon ya shiga yi mana nasiha. Kawu ya ce mu tashi mu shiga mu ban kwana da iyayenmu, sun ba mu mintuna 30 a fito. Kowa ya tashi a gurin, mamu na zaune kanta a duke tana zubar da hawaye a fuskarta. Kawu Mustapha ya ce, ki yi haƙuri Maimuna, tashi ki je ku yi sallama da ‘yarki. Ina a ko'ina take Allah zai tsare mana ita. Kuka nake da riza sosai a fatin mamu saman jikin manjo. Manjo ɗin tana taya ni. Haka mamu ta shigo ta same mu, da ba ta kukan ana ba ta haƙuri sosai. Takardar hannuna na miƙo mata wanda kawu ya ba mu, ta ce da shi za ki sayyada, haƙƙinki ne a cikinsa. Kai na gyaɗa na ce, mamu ki ajiye a wurinki tunda ba abin da zan yi da shi a can, ki karɓa. Adda ta ce don kada ya salwance a wurinta. Ba su tsaya jiran jin komai ba. Ko keɓewa ba mu sami da mamu ba, haka su mama da suka shigo suna faɗin wai in fito. Kowa na waje ni ake jira. Kukan da nake yi na ba kowa tausayi. Mota na samu a buɗe, kawu Balarabe ne mai ja. Kawu Alhaji yana zaune a gefen shi, amare na zaune bayan jeep ɗin, dukkaninsu sai kuka suke yi. Kawu Mustapha yana jan ɗayar motar da su Gwaggo da Adda ke ciki, har da su Mamu da Hajiya Maryam. Su kawu sun ce su fito su raka mu ɗakunan mu. Aka ɗauki hanya da mu zuwa gidajen mazan mu, sai fatan alheri a gare mu ga sauran mutanen da aka bari ba su je ba. Allah sarki rayuwa, aure yaƙin mata. Ginshiƙin rayuwar mace, muna kallo abin da ba mu taɓa kawowa a ranmu ba yau ya faru da mu. Wai gidan aure za a kai mu, wannan fitar da muka yi gida. Gidan Salma aka fara zuwa, nan muka samu gidan a cike da 'yan uwan Ahmad da suka zo daga garinsu can jihar Katsina. Daga gidan Salma sai gidan Rakiya, gidan yana rufe babu kowa daga ɓangaren Hajiya ko Alhaji. Duk bikin ba tsari aka yi shi, duk 'yan uwa na can gidan kawu Alhaji. Ita ma dai an mata nasiha sosai muka fito zuwa gidan Ikilima. 'Yan uwan Sadiq sun ɗan cika gidan daga jihar Sokoto da ma abokan arzikin shi. Sai gidan Aisha inda muka samu yana gida.
Inda muka samu da wasu abokan shi mutum uku ban fita ba Hajiya Asma'u ta zo da ƙawayenta da matan kawunsu suna ba da haƙuri. Mun fito tare da su ana rawa suka ce za su riga isa gidan Umar kada a ci su tara. Hakan aka yi dan sun riga mu isa gidan. Su suka tare mu ina jin mota ya tsaya na ƙara makalewa a jikin Adda ina rusa kuka. Haka Adda ta riƙe ni muka fito daga cikin motar. Ta ɗan tsaya da ni tana raɗa min a kunne na abin da zan karanto bismillah ƙafa 13 sai falaki da nasu da ƙul huwallahu uku uku. Kowa har su kawo aka tsaya daga ƙofa. Muna shiga ina jin mutane na faɗin masha Allah gida yayi kyau. Kusan duk gidajen sun faɗa hakan ba wai a nawa kawai suke faɗa ba. Kawu ya riƙo hannuna yana faɗin ina fat ɗin ƴata ɗin yake. Aka nuna mai har ɗakin suka kai ni su uku da shi sai kawu Balarabe da Adda. Ya zaunar da ni saman gado tare da dafa kaina yana jero min addu'o'i. Suna amsawa da amin. Ya ƙare ya ɗan bubbuga min baya yana faɗin in yi shiru insha Allahu. Wannan auren zai zama min alheri a rayuwata. Zai wuce na riƙo hannun shi ina kuka tare da faɗin kawu kada ku tafi ku bar ni dan Allah kawu. Ya Umar ba so na yake ba duka na za su dinga yi. Dan Allah kawu kada ku wuce ku bar ni a gidan nan. Da ƙyar ya iya ɓamɓare hannun shi daga nawa yana share hawaye shi ma. Na ce wayyo Adda na. Adda kada ki tafi ki bar ni ke ma Adda mutuwa zan yi. Wallahi idan kin tafi kin bar ni. Ita ma kukan ta fito tana yi kamar yadda kawu ya fito yana sharar ƙwalla a gaban jama'a. Ita ma haka ta fito hakan ya sa masu saurin kuka yin kuka a lokacin. Suka fice suka bar ni sai Hajiya Asma'u da ƴan uwansu da kewayenta a gidan. An kai su fa kuka ce? Hajiya Rabi ta ce wallahi anti yanzu yaya ya zo yana faɗa mana wai har su Asma'u sun je taron amare. Kawu ya tura su suka tafi. Ni Alhaji zai wa haka? Ni Jummai zai toza? Sai ta kasa ƙarasawa ta fashe da wani irin kuka lokaci guda. Abinda bata taɓa tunani ba a rayuwarta shine ya faru da ita a yau. Su ma sun tsorace da ganin tana kuka don ba abu kaɗan ne zai girgiza ta ba a rayuwarta har da saki hawaye. Idonta ya sauko ƙasa. Da ƙyar suka shawo kanta ta yi shiru duk shawarar da suka yi tana jin su ta kasa furta ko a lokacin. Sai miƙewa ta tana faɗin ku tashi mu tafi. Ina za mu tafi anti? Hajiya Rabi ta tambaye ta cikin son jin inda za su tafi. Dan kallon ba ta a cikin hayyacin da suke mata. Wani tsawa ta daka musu tana faɗin idan ba za ku tafi ba ku ban mukullin mota ta in tafi ni kaɗai idan ba kwa zuwa dole. Dole suka miƙe suna mara mata baya. Sai dai suna zuwa wurin motar ta kawo musu cikas ta ƙi tashi kuma lafiya lau aka ajiye motar. Dan a cikinta suka zo gidan. Wannan ya kawo musu cikas aka tsaya duba wata. Aka tsaya duba musu motar tana ji kamar ta bi motar haya ta tafi inda ta niyya ɗin. Kawu sai hankalin shi bai kwanta ba. Yayi sa'a Umar ya zo gidan ya samu ba sa nan zai fita. Sai ga su suka jera a tare zuwa falon shi. Ya zauna shi ma ya samu wuri ya zauna tare da ƙura mai ido na ɗan lokaci kafin ya ce Umar Faruk dama ina son ganin ka a yau ɗin nan. Ga amanar ‘yata nan na baka ko da bana raye ban yarda ka ci amanar yarinyar nan ba. Ban yafe wani kalmar saki ya shiga tsakaninku ba ko wani mugun hali. Amana na danƙa maka kamar ni ma yadda aka ban amanarta. Na ga ya dace in ba wani ahali na wannan amanar. Alhamdulillah kai ka zaɓa na yi farin cikin wannan zaɓen naka fiye da na kowa a cikinku. Dan dama kai ne hope ɗina a kanta. Na san za ka riƙe min ita amana kamar yadda nake riƙonta a nan. Za ka taya ni cike mata gurbin da girma dan girma ba zai bari na cika mata shi a yanzu ba. Umar Faruk kai namiji ne na san za ka kai hankali a inda na nufa a yanzu. Dan na san ka san girman amana sosai a wurinka. Saɓanin yadda iyayenku mata suke hangen abin da wani manufa a zuciyarsu. Sai suka fassara abin da kishi a nasu manufar. Idan ka lura ‘yar nan marainiya ce a cikinmu dole mu riƙe ta kamar yadda Annabin Rahama ya ce mu kula da maraya. Dan Allah Umar ga amana nan na baka. Nauyin komai nata yanzu ya rataya a kanka. Ka zamar mata kai ne uwarta kai ne ubanta da ta rasa a kusa da ita. Nan da nan idanuwan shi suka kaɗa suka yi mai ja da wannan kalaman ɗaurewar da mahaifin shi ke mai a lokacin. Daidai lokacin da kawu yake faɗin Fatima tana son karatun likita a rayuwarta. Sai dai ban san naka ra'ayin ba a yanzu. Ko za ka bari ta yi wannan fannin ko kuma kana da naka ra'ayin ne na daban? Ban sani ba. Sai dai ban san naka ra'ayin ba a yanzu.
Ko za ka bari ta wannan fannin ko kuma kana da naka ra'ayin ne na daban? Ban sani ba. Lokacin ya ɗago kai ya buɗe baki da ƙyar ya ce, Daddy, karatu sai idan ita da bakinta ta ce ta gaji ɗin. Insha Allahu. Kawu ya ce, na gode, na gode, Ubangiji Allah ya maka albarka ya haskaka maka samunka duniya da lahira. Na gode, na gode ƙwarai Umar da wannan halaccin da kuka yi mun. Kun nuna mun ku yara ne na gari a duniya, ina alfahari da samun ku a duniyar nan. Sai kuma ya fashe da kuka, sai da ya yi mai isar shi ma Umar ɗin kukan yake yi. Kawu ya tsagaita ya ce, mahaifiyarku ta kasa fahimta ta Umaru. Mai na rage Jummai da shi a duniyar nan? Duk abin da Jummai ke so shi take yi. Amma kan wannan burin nawa na son raya zumuncinku da ‘'yan uwana ko bayan bana raye ta kasa cika min shi. Daddy, ka yi haƙuri don Allah, za ta gane abin da kake nufi da hakan daga baya. A yi haƙuri don Allah mama ta dawo ɗakinta. Ko yanzu ka nuna mata kai namiji ne sama da ita, a yi haƙuri don Allah. Ba ma jin daɗin hakan na faruwa a tsakaninku. Ai zan yi, amma ina son Jummai ta gane kuskurenta ne na yin hakan a gare ni, ko don watan wata rana. Mama Hadiya ce ta shigo falon tana faɗin, kai tsaffin nan da rikici suke. Ganin Umar falon zaune a yanayin da suke da mahaifin nasa ya sa ta yi turus ta ce, ashe kana nan ma. Ai gara da na same ka. Wannan tsohuwar ce kakar Fatima take kuka, wai a barta ta je ta yi sallama da jikarta dan Allah. Kawu ya ce, ku bar ta ta tafi mana, ku gaishe su. Dan Allah ai za su iya kwana a wurinta, dan yau kawai ku kai ta dan Allah. Gashi ina gidan zaka yanzu, ku tafi ka sauke su. Ya ce, ba matsala Daddy, idan sun shirya sai su fito. Gidan Salma ta fara zuwa, sun samu an fara watsewa a gidan sai ga su. Mamakin ganin ta mutane ke yi a gidan. Ana taransu da zuwa, ba wanda ya amsa daga cikinsu sai ƙoƙarin shiga. Tana tambaya ina ɗakin da Salma take. Aka nuna mata, ta nufi ƙofar gidan gadan-gadan. Nafisa ce ta fara leƙowa don jin muryarsu da ta ce, Salma, ga mama nan. Wani irin zabura Salma ta ce, da gaske? Wallahi ko, Nafisa ta faɗi. Da sauri suka nufi banɗaki suka rufo duka su biyun, sai ƙawayensu suka bari zaune a ɗakin suna mamakin su. Suna shiga tun farko take bin wurin da kallon mamaki. Ta ce ma ƙawayen, ina Salma take? Da yake suna da wayo sun ɗan san halin da ake ciki, suka ce ta fita an kira ta. Bata fita ba, tana ɗakin nan. Hajiya Rabi ta ce tana kallon ƙofar banɗakin da idanunta. Tana cikin banɗaki ta rufe ko? Ta ce a hassale. Na saka wa aika mata da zagi sai ta fito sun wuce yau. Yau ba za ta kwana a wannan matsiyacin gidan ba wallahi. Hayaniyar da matan suka je sa su shigowa ɗakin nan suka shiga ba ta haƙuri. Ta ce su suka haifa mata ‘yar da za su ba ta haƙuri. Ganin hakan ya sa wasu kiran Ahmad hankali tashe suna faɗa mishi. Ran shi ya ɓaci ya kira kawu yana shaida mai. Umar na shirin barin wurin mahaifin shi kiran shi ya shigo mai yake faɗa masa abin da ke faruwa a gidan nasu. Jummai ko na da hankali. Kawu ya ambata hankali tashe, hakan ya sa Umar da ke sa takalman shi tsaye daga ƙofar falon ya dawo ciki yana faɗin, Daddy, wani abun ta yi ne kuma? Cikin sanyin murya yake magana, wai gidan Salma suke yanzu, ala dole sai sun fito da Salma gidanta. Jummai ko na da hankali, bari in je gidan Daddy a kwatanta min gidan. Ya ce, a'a kada ka je, ai kai ma tana tafi gidanka. Ka je ka kwashi matarka ku tafi ku bar ni da ita. Ka je ka kwashi matan ku tafi ku bar ni da ita. Ba dan ya so ba haka ya bar gidan ran shi a ɓace. Sun haɗu da su Mama Hadiya da sauransu za su shiga wurin kawu ɗin. Ya san shi ne ya kira su akan maganar, haka nan dai ya wuce. Ya ɗan jira su Manjo suka zo, tunda suka shiga motar suke ta kwarara mai addu'a har ya kai gidan bai yi magana ba. Suna sauka ya ja motar ya fita, wuri ya samu ya faka ya kira layin Habib yana faɗa mai halin da ake ciki da shi da Aliyu. Wai me yasa mama take biye wa su Mama Rabi ne? Tana bar mana abun kunya. Na fara gajiya da halin nan na mama. Habib ya ce, yanzu ba wannan ba. Yaya za a yi shine na kira ku? Yaya za a yi shine na kira ku mu ji. Aliyu ya ce, ba Daddy ya ce a barta da shi ba, mu bari mu ji matakin da yake son ɗauka. Aliyu ya ce, ina tsoron kada Daddy ya fushi ya haɗa ta da hukuma. Umar ya faɗa rai ya ɓace. Ya ce ba zai kai ta ga hukuma ba, na sani, in ji Habib. Can kuma su Mama Hadi yana shiga suka samu suna cacar baki da Ahmad. Yana faɗin, ke ma kin san ba dan ke na yarda da wannan haɗin ba. Kamar yadda kike ƙyamata mu ma haka nake ƙyamar halayenki a rayuwata. Ban taɓa ganin uwar da bata san ciwon kanta irin ki ba, Hajiya. Amma Jummai kin ji kunya. Idan kin san ta, ai gaskiya surukinki ya faɗa. Yau yau da kawo yarinyar ki gidan mijinta ki zo masu da tashin hankali haka.
Sarƙa mai rikicin gangan, yau kan sarƙa ta rikice a gidan Alhaji Sani har ba ta iya haɗuwa don rikicewa. Sun gwada mata su ma 'yan zamani ne sosai dan sun bar abin faɗi kafin su bar gidan zuwan kawu Mustapha gidan ya tsayar da su. Dan dole ba dan taso ba ta bar gidan, dan ta ga abin da bata yi tsammani ba gare su. Dan haƙƙin da ka raina suka yi mata. Tana sababi a cikin motar ta ce, "Ɗauki hanyar gidan Babawo in je in fitar da 'yar iskan nan ita ma kafin in je gidan sauran. Yau yadda suka hana zuciyata sanyi, su ma nasu ba zai taɓa sanyi ba a garin nan." Ina takura a ɗakin sai ga su Atika da Murja sun shigo. Shigowarsu ya ɗan sa ni sakin ɗan jiki na tsagaita kuka da tunani da ba a so na nake. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.